والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darussan da suka gabata a baya, mun yi karatu a ɓangare mai muhimmanci wanda ya shafi khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Abubakar, wanda yake fiyayyen halitta bayan annabawa da manzanni. Mun duba tarihin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, abin da ya shafi haihuwarsa, rayuwarsa da falalarsa. Sannan muka zo muka duba mubaya'a da aka yi wa Abubakar bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun duba rawar da Abubakar ya taka wajen tabbatar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar Annabi sakamakon ɗimuwa da suka samu. Sannan kuma mun ga abubuwa da Abubakar ya cimma kafin Allah ya ɗauki rayuwansa a cikin 'yan shekaru guda biyu kawai. To yau kuma darasinmu na wannan rana muna tare da mutum na biyu a falala bayan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, mutum na biyu wato Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi. A yau muna tare da wannan khalifa na biyu mai matsayi mai daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da za mu fara dubawa ƙarƙashin tarihin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, shine ismuhu wa nasabuhu wa kunyatuhu wa laqabuhu, wato sunan Umar da kuma nasabarsa da alkunyarsa da kuma laƙabinsa. Umar ɗan Khattab, kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai na tarihi da kuma littattafai na tarjama, huwa Umaru bin al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Rayah bin Abdullahi bin Qurt bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib. Wannan shine nasaban Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Ya yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kakan Annabi na bakwai, shine Ka'ab bin Lu'ai, wato kakan Umar na takwas kenan. Kakan Annabi na bakwai, kakan Umar na takwas sun yi tarayya, wato ya haɗa nasaba da Annabi akan kakansa na takwas, wanda Annabi kuma kakansa na bakwai ne. Allah ya yarda da shi. A Muhibbuddin Tabari a cikin littafinsa Ar-Riyadun Nadira fi Manaqibil Ashara ya ce Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, sunansa a jahiliya shine sunansa a musulunci, wato ba a canza masa suna ba bayan musuluntarsa. Kafin ya musulunta a jahiliya sunansa Umar, bayan musuluntansa ma sunansa kenan, babu wani canji da aka samu cikin sunan Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan abin da ya shafi sunan Umar da nasabarsa kenan.
Alkunyar Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Muhibbuddin Tabari a cikin littafinsa dai Ar-Riyadun Nadira fi Manaqib al-Ashara yake cewa kannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Aba Hafsin wa kana dhalika yawma Badrin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda shi Muhibbuddin Tabari ya faɗi, cewar shi ne ya yi alkunya wa Umar da Abu Hafs. Sannan kuma wannan alkunya ɗin ita ce wacce Umar ya fi shahara da ita, ita tafi rinjaye dangane da alkunyan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, Abu Hafsin. To wannan abin da ya shafi alkunyansa kenan. Sai laƙabin Umar. Malamai suka ce Umar ɗan Khattab yana da laƙabi mai yawa, an masa laƙabi daban-daban masu yawa, amma laƙabin da ya fi shahara da ita ita ce Alfaruk, wato ya fi shahara da laƙabin Alfaruk. Me yasa aka kira Umar da Alfaruk? Wasu malaman suka ce li'annahu azhara al-islam bi Makkata, saboda ya zo ya bayyana musulunci a Makka, kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba a musuluntarsa. Wato ya bayyana musuluncinsa, bai musulunta a ɓoye ba, a bainar jama'a ya musulunta. Wasu malaman suka ce wannan shine dalili da yasa aka kira Umar da Alfaruk, aka masa laƙabi da Alfaruk, saboda ya bayyana musuluncinsa. Wasu malaman suka ce farraqa Allahu bihi bainal kufri wal iman. Dalilin da yasa aka kira Umar ɗan Khattab ko aka masa laƙabi da Alfaruk, saboda Allah ya bambance tsakanin kafirci da imani dawa da Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan yasa aka masa laƙabi da Alfaruk. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Ala kulli halin, mun san dai an yi laƙabi wa Umar ɗan Khattab da Alfaruk, amma wane ne masa wannan laƙabi ɗin? Akwai maganganu da yawa na malamai. Abin da za mu cimma ko yake da muhimmanci a gare mu shine mun san cewa ana masa laƙabi da Alfaruk. Ya tabbata a cikin littafin Imamu Tabari, Tarihu Tabari, Tarihun Rusul wal Muluk na Imamu Tabari, da kuma littafin Al-Muhibbuddin Tabari, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya masa wannan laƙabi ɗin da Alfaruk. Amma Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa babu wani riwaya ingantacce da ke gwada cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi laƙabi wa Umar da Alfaruk. Abin da ke da muhimmanci a wannan gaba ɗin shine mu sani cewar daga cikin laƙubba ko laƙabi da ake yi wa Umar, ana masa laƙabi da Alfaruk, sawa'un Annabi ne masa ko ba Annabi ba ne masa. Mun san da yana daga cikin laƙabin da ake yi wa Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Abu na biyu da za mu duba ƙarƙashin tarihin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, shine mauliduhu wa nasha'atuhu, haihuwarsa da kuma tasowansa. Ya tabbata cikin littattafan sira da kuma na tarihi cewa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, an haife shi ne bayan shekaran giwaye, ko kuma bayan shekaran giwaye da shekara 13. Wato bayan wannan shekara, kamar yadda muka sani, Larabawa in wani abu ya faru to sukan laƙabta ma wannan zamani da wannan abun ya faru, sukan masa laƙabi, da haka suke gane shekaru tsakaninsu. To kamar yadda muka sani, a shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shekarar ne Abrahata ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba da giwayensa. Allah ya aiko masa tsuntsaye suka zo suka halakar da shi, kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai na sira. Allah ya saukar da aya na Alƙur'ani, sura sukutum, yake ba da labari akan abin da ya faru: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya aiko wa Abrahata tsuntsaye da tsakon kwami na wuta suna jifansu da shi da giwayensa, Allah ya halakar da su. To wannan shekara sai Larabawa suka kira shi da Amul fili, wato shekaran giwaye. To Umar ɗan Khattab, malamai suka ce bayan wannan shekara ta shekarar giwaye ɗin da shekara 13, wato bayan wannan shekara da shekara 13 aka haifi Umar, Allah ƙara masa yarda. Kenan tsakaninsa da Annabi shekara 13, tunda Annabi an haife shi a wannan shekara ɗin, amul fil. Shi kuma Umar, malamai suka ce bayan wannan shekara ɗin da shekara 13 aka haife shi. Kaga kenan in haka ne, in ya tabbata hakan ne, tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Umar shekara 13, Annabi ya ba wa Umar shekara 13 kenan. Wasu malaman kuma suka ce an haifi Umar, Allah ƙara masa yarda, kamar Ibnu Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya ce an haife shi ne qabla al-bi'thati annabawiyyati bi 30 sana, kafin aiko Annabi da shekara 30 aka haifi Umar. Kafin a yi wahayi wa Annabi da shekara 30 aka haifi Umar. Annabi kuma an masa wahayi yana da shekara nawa? Yana da shekara 40. Kaga a wannan magana na biyu kenan Annabi ya ba wa Umar shekara 10. Kenan dai yanzu muna da maganganu guda biyu. Magana ta farko ko riwaya ta farko da aka samo daga malamai cikin littattafan sira da tarihi shine an haifi Umar bayan shekaran giwaye da shekara 13. Riwaya ta biyu wanda aka samo wa Ibn Hajar ya sa a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba shine an haifi Umar kafin wahayi wa Annabi da shekara 13. Kaga in ma kenan in mun ɗauki riwayar farko, an haifi, afwan, riwayar Ibn Hajar cewa an haifi Umar kafin wahayi da shekara 30, an haifi Umar kafin wahayi da shekara 30. Kaga idan mun ɗauki riwaya ta farko na gwada kenan Annabi ya ba wa Umar shekara 13. In mun ɗauki riwaya ta biyu na gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Umar shekara 10. Tsakanin dai shekara 10 da shekara 13 shine abin da ke tsakanin ratan da ke tsakanin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya tabbata Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya yi kiyon raƙuma, ya yi kiyon raƙuma kamar yadda muka sani a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya yi kiyon dabbobi. A Umar ya yi kiyon raƙuma na mahaifinsa Al-Khattab, yakan fita da su zuwa wani guri da ake ce masa Wadi Dajnan. Wadi Dajnan wani guri ne kamar yadda Yaqutul Hamawi ya faɗi cikin Mu'jamul Buldan, ya ce a hanyar Madina akwai wani guri da ake ce masa Wadi Dajnan, nan ne Umar ke zuwa yake kiyon wa'annan raƙuma na mahaifinsa wato Al-Khattab. Hanyar Madina, daga in mutum ya taso daga Makka a hanyar Madina. Waƙidi ya faɗi cewar daga Makka zuwa wannan guri ɗin kilomita 15 ne. To har wannan guri Umar yake zuwa don kiyon raƙuman mahaifinsa. Alhimyari ya ce a wannan Wadi Dajnan ɗin wani dutse ne da ke kan hanyar Madina zuwa Madina daga Makka. In mutum ya taso daga Makka zai tafi Madina, bayan ya cimma kilomita 15, to wannan dutse yana nan a hanyarsa ta tafiya. To Umar yakan tashi daga cikin garin Makka har zuwa wannan guri ɗin don kiyo na wa'annan raƙuma na mahaifinsa, wato ya rayu akan haka. Allah ya ƙara masa yarda. Musuluncin Umar, islamuhu. Yaushe ne ne Umar ya musulunta? To malamai, akwai saɓani tsakanin malamai dangane da musuluntan Umar. Az-Zahabi cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala yake cewa Umar ya musulunta shekara na 6 bayan annabta, wato bayan an fara saukarwa Annabi da wahayi da shekara 6, Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓi musulunci. Ibn Kathir A cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya ya ce a'a, Umar ya musulunta ne bayan wahayi wa Annabi da shekara 9. Kaga kenan a maganan Ibnu Kathir na gwada cewa ya yi jinkirin musulunta. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi jinkirin musulunta a riwayar Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama. Ibnu Hajar al-Asqalani sai ya rinjayar da riwayar da aka samo daga Az-Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala. Wannan ke gwada cewa Umar kenan musuluncinsa bai yi jinkiri ba, wato a fahimtan Ibn Hajar al-Asqalani. Ɗaya daga cikin malamai na wannan zamani da ya zo ya dubi waɗannan riwayoyi guda biyu, riwaya ta farko da take gwada cewar Umar ya musulunta shekara na 6 bayan annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta biyu kuma cewar ya musulunta bayan annabtan Annabi da shekara 9, can bayan annabtan Annabi da shekara 6. To ɗaya daga cikin malaman wannan zamani, Akram Diya Al'umari, a cikin littafinsa Asiratun Nabawiyyar Sahiha yake cewa lam tasih riwayatun fi tahdidi waqti islami Umara bin al-Khattabi radiyallahu anhu bi diqqa. Yace babu wata riwaya ingantacciya da ta zo take tabbatar da cewa ga shekarar da Umar ya musulunta, take haddadewa cewar a shekara kaza Umar ya musulunta. Ya ce babu wata riwaya ingantacciya da aka samu daga Annabi. Ya ce amma abin da ya fi kusa da gaskiya shine Umar ya musulunta bayan annabtan Annabi da shekara 6, wato bayan an yi wahayi wa Annabi da shekara 6 kenan. A wannan gaba ɗin na gwada Umar musuluntansa bai yi jinkiri ba. To lokacin da Umar ya musulunta, adadin musulmai ya kai nawa? Wasu malaman suka ce musulmai sun kai 45 kenan, maza kenan, mata kuma sun kai 11 lokacin da Umar ya musulunta. Wasu kuma suka ce a maza sun kai 40, mata kuma sun kai 10 lokacin da Umar ya musulunta. Almuhim, abin da za mu ɗauka a wannan gaba ɗin, a adadin musulmai dai bai kai 100 ba lokacin da Umar ya musulunta. Wannan yake gwada mana me kenan? Yake gwada mana Umar bai yi jinkiri ba wajen musulunta. Sa'an nan kuma waɗanda suka riga Umar, Allah ya ƙara masa yarda, musulunta ba su da yawa, ba su kai 100 ba. In an ɗauka cewar 40 ne maza, 40 mata 10, kaga kenan 50, mutum 50 ne suka riga Umar musulunta. In kuma an ɗauka maza 45, mata 11, kaga nan ma bai fi 66 ba, kaga bai kai 70 ba. Kenan waɗanda suka riga Umar musulunta ba su da yawa. Ya musulunta da wuri, sa'an nan kuma ya riga adadi mai yawa musulunta. To ta yaya aka yi Umar ya musulunta? Ya tabbata a cikin Al-Mustadrak na Hakim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya yi addu'a cewar Allah ya samu Umar ya karɓi musulunci. Wannan riwaya ta Alhakim malamai sun inganta ta, sun ce riwaya ce mai inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma izzal islam bi Umara bin al-Khattab. Imam Tirmidhi ya fitar a cikin littafinsa Sunan, ya ce hadithun hasanun sahihun. Imam Hakim ya fitar a cikin littafinsa Al-Mustadrak, ya ce sahihun ala shartu shaykhaini. Sai Imam Zahabi shi kuma ya zo ya ce eh, ƙwarai, lallai haka ne, wato ya tabbatar da Imam Hakim akan wannan magana tasa cewa sahihun ala sharti ash-shaykhaini. Kenan hadithin da ya ingantacce ne gwargwadon maganganu na malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma izzal Islama bi Umar bin al-Khattab, ya Allah ka ƙarfafa musulunci da Umar ɗan Khattab. Wannan addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya karɓi addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya jefa hasken musulunci a cikin zuciyan Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi.
To bayan Annabi ya yi addu'a wa Umar cewar Allah ya ƙarfafa musulunci da Umar, wato Allah ya sanya hasken musulunci cikin zuciyan Umar. To ya aka yi Umar ya musulunta? Akwai wata riwaya da ake yawan ambatonta in an zo ana maganan musuluntan Umar, cewa Umar ɗan Khattab, wannan riwaya ta shahara, yawanci za ka ganta cikin littattafai da yawa na sira da tarihi, ana karantar da yara da ɗalibai na makaranta. Wannan riwaya ɗin ta shahara, amma riwaya ce mai rauni, ba ta da inganci, ba ta da asali. Cewa dalilin musuluntan Umar, ya zo ya samu 'yar uwarsa da mijinta ɗan baffansa Sa'idu ɗan Zaid, ya zo ya same su suna karatun Alkur'ani lokacin da ya je gidansu. To da ya je da su a wannan yanayi, sai ya yi ta dukansu. Sai daga baya kuma sai ya tausaya musu, ya ji tausayinsu, wato tausayinsu ya shiga cikin zuciyarsa. Sannan abubuwan da ya samu a hannunsu suna karatun Alkur'ani, takaddun da ya samu suna karatun Alkur'ani, da ya karanta sai zuciyarsa ta yi taushi, sai ya ji yana sha'awan ya je karɓi musulunci. Shine ya tafi Darul Arqam bin Abil Arqam, gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je bayyana musuluncinsa. Wannan riwaya ba ta da inganci, ta zo ta fiskoki daban-daban, ba fiska guda ba. Wannan fiskar da na kawo daga cikin fiskokin da ta zo da su kenan, ba ta da inganci wannan riwaya ɗin. Abin da ya inganta dangane da musuluntan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ba a hakaito hanyar da Umar ya biya musulunta, kawai ana gwada musuluncin nasa ne. Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya yake cewa a riwayar Nafi Maula Ibn Umar, ya daga Ibn Umar, Ibn Umar yake cewa lamma aslama Umar qala ayyu quraishin anqalu lil hadith, faqila lahu Jamil bin Ma'mar al-Jumahi, faghada alayhi. Qala Abdullah وغدوت أتبع أثره وأنظر ما يفعل وأنا غلام أعقل كل ما رأيت، حتى جاءه فقال له أعلمت يا جميل أني أسلمت ودخلت في دين محمد إلى آخر الرواية. حافظ ابن كثير يا فتر أتكين البداية والنهاية تهني النافع مولى ابن عمر، daga Ibn Umar, Allah ƙara masa yarda, ya ce lokacin da Umar ya musulunta sai ya ce a nuna masa cikin Ƙuraishawa waye ya fi kowa iya yekuwa, waye fi kowa iya shela. In ji Umar ɗan Khattab, a nuna masa cikin Ƙuraishawa waye ya fi kowa iya shela, waye fi kowa iya yekuwa, wato sanar da mutane waye ya fi kowa cikin Ƙuraishawa. Sai aka ce masa Jamil ɗan Ma'mar Aljumahi, wannan yana da sauti, ya iya shela, ya iya yekuwa, zai iya sanar da mutane duk abin da ake so a sanan musu. To da sai Umar ya yi safako zuwa gurin shi wannan bawan Allah Jamil ɗan Ma'mar. Abdullahi ɗan Umar ya ce ni ma sai na bi shi, na yi safako tare da shi, na yi sammako tare da shi, na tafi na bi shi na ga abin da zai faru, in ji Abdullahi ɗan Umar. Yana tafe ina biye da shi, in ji ɗan Umar, Allah yarda da shi. Ya ce saboda in ga me zai aikata ko me zai faru. Ya ce wa ana gulamun a aqilu kullama ra'aitu. Ya ce a wannan lokaci ina ɗan ƙarami, amma duk abin da na gani ina fahimtarsa. Malamai suka ce lokacin yana ɗan shekara 4, wasu suka ce yana ɗan shekara 5. Ka san ɗan shekara 5 ai zai iya fahimtar abubuwa. Ya ce ina biye da shi, duk inda ya je ina biye da shi, saboda na ga abin da zai aikata. A wannan lokaci ina ƙarami amma ina fahimtar duk abin da ake aikatawa. Har lokacin da ya zo gurin shi wannan bawan Allah, wato Umar ya zo gun wannan shi Jamil ɗin ɗan Ma'amar.
Sai Umar ɗan Khattab yake ce masa, a alimta ya Jamil anni aslamtu wa dakhaltu fi dini Muhammadin? Ya ce, ya Jamil, shin ka san ni na musulunta, na shiga addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? A nan gurin sai ya ce wa dakhaltu fi dini Muhammadin, na shiga cikin addinin Muhammad. Me yasa Umar ya faɗi haka? Saboda lokacin yana farkon musulunta. Amma bayan ya musulunta ba sa kiran annabi da Muhammad, sai dai su ce Rasulullahi, ba sa kiransa da Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala bai kira mu annabi sallallahu alaihi wasallam da Muhammad ba sai a gurare da ya shafi ikhbari, wato labari Allah yake bayarwa, a nan ne Allah ya kira annabi da Muhammad. Amma in umarni Allah zai ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman tafsiri suka ce babu inda Allah ya kira shi da Muhammad. Amma in labari Allah ke bayarwa cikin Alkur'ani akan abin da ya shafi annabi, to Allah yakan kira shi da Muhammad. Wannan min babin girmamawa, saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan na gwada mana me kenan? Lokacin da mutum ya shiga musulunci, yana farkon shiga musulunci, za a ga wasu abubuwa waɗanda suke bakin abubuwa, wata ma sun saba wa shari'a. To za a bi shi a hankali ne har a nuna masa hakikanin musulunci. A nan gurin Umar sai yake cewa wa dakhaltu fi dini Muhammadin, saboda lokacin yana farkon shiga musulunci. Yake gaya ma wannan bawa ɗin. To da Umar ya gaya masa, Allah yarda da shi, me ya faru? Kawai ba da wannan Jamil ɗin kawai da ya tashi sai kama mayafin Umar, sai yana jan Umar, Umar yana binsa, yana yekuwa, yana gaya wa Ƙuraishawa, yake cewa shin kun san Umar ya canja addini? Shin kun san Umar ya canja addini? Shi kuma Umar yana cewa a'a, ba addini na canja ba, na shiga musulunci ne, na musulunta ne. Yana cewa shin kun san Umar ya canja addini? Shi kuma Umar ɗan Allah yarda da shi yana cewa a'a, ba addini na canja ba, na shiga musulunci ne. Radiyallahu anhu wa arda. To kusan wannan shine hanya da ya inganta da ya shafi musuluncin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Daga ƙarshe Ƙuraishawa suka taru akan Umar, suna dukan Umar, Umar yana ramawa har ya gaji. Da ƙarshe zauna ya ce ku aikata abin da kuka ga dama. To ana haka sai wani bawan Allah ya zo ya same su, ya tsawatar musu kan wannan abin da suke yi. Yake ce musu, me ya shafe ku da shi? Mutum ya zaɓa wa kansa abu, ku ce dole sai ya bari? Ya ce shin yanzu kuna gani in kuka cin masa kuka kashe shi, Banu Adi za su ƙyale ku? Wato ƙabilar Umar, shin kuna ga ƙabilarsa za ta ƙyale ku? To daga nan ne suka ƙyale Umar. Abdullahi dan Umar, Allah da shi, ya ce kaman an cire masa riga ne an wurgar. Kusan wannan ita ce riwaya wacce ta inganta dangane da musuluncin Umar, Allah yarda da shi. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan har zuwa darasi na gaba. Abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah gafarta mana.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه
Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.